So assalamu alaikum jama'a, na fatan dai kowa yana lafiya. So kamar yadda kuke gani, yau X Empire sun yi allocation, kusan kowa ya ga allocation nashi. So Allah ya sa mu amfana da wannan airdrop ɗin. So zan nuna muku yadda kowa zai yi depositing na X Empire nashi zuwa Bitget Exchanger. So abu na farko da zaka yi, zaka taɓa kan Bitget naka. So bayan ka taɓa kan Bitget naka, za su tambaye ka kana da Bitget account, sai ka ce kana da shi in kana da shi. So abin da zaka ɗauko, abin da suke buƙata shine zaka ɗauko UID naka na Bitget. Kamar da kuke gani, wannan ne inda zaka sa UID. Na ƙasan kuma shine zaka ɗauko deposit address naka. So yanzu za mu je mu ɗauko UID namu na Bitget. Za ku koma cikin Bitget naka kamar haka. So bayan ka koma cikin Bitget naka kamar haka, so ga nan inda aka sa UID na, ga inda UID naka yake, nan ne inda UID naka yake. Za ka taɓa kan UID ɗin ka yi copy shi. So bayan ka yi copy shi, ka koma cikin X Empire naka, ga nan inda aka sa UID ya kasa shi. So abu na ƙarshe da za ka yi shine za ka ɗauko deposit address naka na X Empire a cikin Bitget, sai ka koma cikin Bitget naka. Bayan ka koma cikin Bitget naka, wataƙila in har ka kai sabon user ne, ba za ka ga add fund a nan wajen ba. In kai, sai dai ka shiga nan wajen asset sai ka sa. Amma ni da ke already ina transaction da Bitget, so ga nan nawa. So za ka taɓa kan add fund ne. So bayan ka taɓa kan add fund, za ka taɓa kan deposit crypto. Yau bayan ya buɗe maka kamar haka, abin da za ka yi a nan shine za ka zo wajen searching ɗin nan. Nan wajen searching za ka zo ka sai ka yi searching X amma da capital letter. So kamar da kuke gani, gashi na a sama shine X Empire, gashi nan already, gashi nan. Wannan shine mai wannan logon shine, sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi nan, zai shigo da kai, sai ka ɗauki wallet address ɗin. Ga nan inda za ka ɗauki wallet address ɗin nan, gashi nan nan. Wannan shine inda za ka yi copy, ka ɗauka ka yi copy. So bayan ka yi copy shi, ka koma cikin bot naka sai ka sa musu. So in ka sa, ka ɗauko UID naka, ka ɗauko wallet address naka. So abu na ƙarshe da za ka yi shine ka taɓa kan save, sai ka tura shi. Kana taɓa kan save ɗin, insha Allah the once in ranar claim, a ranar listing, za ka tsinci airdrop naka a cikin Bitget naka, wanda muna sa ran insha Allah Allah ya sa ya zo da price mai kyau ta yadda kowa zai samu amfana. Kuma ina ba da shawara dangane da guntun airdrop ɗin da muke, aƙalla dai kun san yadda abubuwan suka canja, abin sai da yin transaction. Aƙalla dai in kana da hali za ka yi transaction na 0.2, kusan a X Empire ma kusan wanda suka yi transaction su suka samu allocation mai yawa. So wannan shine a taƙaice.